A yau Hausawa an bar mu sahun baya. Tunda mun aje mafari al'adun wasu muka ɗauko. Iko na rabu ne mai kunne in ya nufa sai ya zamo kurma. Adabi da shi ake gane duk ɗabi'un kowace al'umma. Kuda ce baƙo ne kai in ka zo adabin su za ka yo nema. In ka yo hakan ta nan ne za ka sani su har ku fara zama. Sanda ta girma Hausawa muka ce ai ba ayin duka da ita. Abin mamaki gashi wasu cikin maharji fasin kai da ita. Shi na ɗa ko rashin daraja ya saka har a kawo fanta. Yare da al'adun Hausawa yau muna sahun baya. Adabi da al'adu na gida mun bar su wasu mun ka jido. Kuma mun sani kaya na aro ba tabbas ko da ko an yi ado. Magana ta gaskiya miyo domin kwai abin da muka gado. Na san gyara na hanci ya fi na gona zance cikin Hausa. Bahaushe mai ban haushi kalmar adabin ma waɗansu sun manta. Rayuwa suke suna koyi da waɗansu masu kyamarta. Magana idan kayo sun waye za su dinga mabita. Kuma su wanda suke koyin san ba su sanna 'yan Hausa. Kwalejoji da jami'o'i akwai sashi na adabin Hausa. Wani wai kunya yake ji a ce ya ɗauke ɓangaren Hausa. Domin shi yaran sani ya iya shi ba amfani ya karanta sa. Kuma in ka ce da shi mene adabi ba za ya amsa ba. Adabin baka mutanen daure da shi suke wa'azantarwa. Wani sa'ilin idan sun so ma kai har da nishaɗarwa. Tatsuniya da labarai wanda za su samu ganewa. Almara wasa ƙwaƙwalwa waƙoƙi suna cikin Hausa. Adabi na zamani mu kuma ta nan muke tunatarwa. Rubutun zube muna yi har labari muna rubutawa. Waƙoƙi na zamani in muka zana muna karantawa. Wasa na kwaikwayo a gidajen rediyo suna sawa. Ya kamata mu sani al'adunmu sun fi wanda muka aro. Su waɗanda muka ɗauka da addini namu walla sun yi karo. Yakubu M. Ibrahim mai shawara ce na ba mai sauraro. Bahaushe wanda yake amsa shi tsatso ne daga ƙasar Hausa.